Fito da tsare-tsare kamar na canza kuɗi ba wani abu na lahani ba ne. Kowace ƙasa tana yi, kuma yana ma kawo ci gaba. Amma a ɗauki canjin kuɗin a wannan lokaci wanda an kusa zaɓe, sannan kuma a ce cikin wani ƙaramin lokaci dole kowa ya canza kuɗin shi. A ina ake haka a duniya? A gaya mana a duniya inda aka taɓa yin haka. Su manya-manyan mutane suna da hanya. 'Yan siyasan da ake cewa wai an yi ne don a kama masu kuɗi, 'yan siyasa suna da hanya. Wasu daga cikinsu suna da banki, suna da hanyoyi da su za su samu wannan kuɗin. Amma talaka fa, ɗan kasuwa fa, wanda yake son ya sai da ɗan tumatirin shi ya sai wani abu.
Yanzu a taƙaice dai ba kwa tare da wannan tsari kenan.
A wannan tsari mu ba mu tare da shi.
Kai kaɗai kuka har da sauran gwamnoni na arewaci ko na Najeriya?
Duk gwamnonin APC mun yi mitin. Mun duba mun ga wahalhalun da ake yi, mun ga cewa ba mu tare da tsarin ba. Muna tare da a canza kuɗi, amma a ƙara mutane lokaci.
An ƙara lokaci har kwana 10.
Kwana 10 shine zai iya kawo wani abin nan? Watanni muke so a ƙara domin wahalar mutane ta ragu. Mu ba mu zaɓi wani lokaci ba, mun ce a zauna da gwamnan Babban Bankin Najeriya da shugabannin bankuna na Najeriya da gwamnoni, a zauna. Kowace jiha matsalar ta daban ne. Idan Babban Bankin Najeriya da bankuna suka zauna da mu, muka duba kowane jiha aka yi tsari, sai mu zauna mu ga okay, a kowane jiha wani irin lokaci wannan zai ɗauka. Dole ne mu mu tashi a gwamnatance, gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da bankuna, mu bi mutane gidajensu, ƙauyukansu, mu ba su daman fito da kuɗaɗen su canza. Ba mu ce dole sai sun je banki ba. Wani lokaci sai ka yi tafiyan kilomita 100 da kuɗinka ka canza.
To amma suna ganin yawanci ku gwamnoni kun jefa talaka irin wannan yanayi ta sakamakon wasu tsarurruka da kuka ɗauka a baya. Kamar yanzu kuna ta magana ne saboda wannan abin ya shafe ku ne kai tsaye.
Bai shafe mu, ya shafi wa kai tsaye? Ya
'Yan siyasa.
Ina gaya maka, ɗan siyasa yana da kuɗinsa kuma ya shirya. Ka gane?
Kuna yi da talakawa ne.
Kuma 'yan siyasa sun san yadda za su yi su samu kuɗin. Talaka ne bai da hanya. Ko jiya an gaya mana akwai ɗaya daga cikin ɗan uwanmu gwamna wanda an bashi naira miliyan 500 sababbin kuɗi, wani banki suka bashi.
To ko shi sa ka ce ana ƙoƙarin yi wa ɗan takararku na APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tuggu daga cikin fadar, daga villa?
A ganinmu akwai wasu mutane a cikin fadan shugaban ƙasa wayanda suna yin zagon ƙasa. Abinda na faɗa kenan, ban ce Tinubu ake mawa ba. Na ce jam'iyyar mu ake ma zagon ƙasa.
To me kake nufi?
Ko masu yin wannan abu ba 'yan jam'iyya ba ne.
To amma da Nasir, ka sa mutane shakku. Ka ce ba 'yan siyasa ba ne, kuma suna zaune a fadar shugaban ƙasa. Mutane 'yan Najeriya sai su fara tunanin ko wane ne ko wane ne. Ba za ka ɗan yi wa mutane wani ɗan jirwaye mai kama da wanka ba?
A'a. Babu abin da zan faɗa yanzu. Idan abin ya wuce gona da iri ya kai lokaci, za mu fito mu faɗe su. Amma abin da nake so in faɗa, don na ga a cikin social media jiya suna cewa mataimakin shugaban ƙasa, ba ruwan mataimakin shugaban. Wannan ƙulle-ƙulle munafinci ne na mutanen arewa, suna son su munafince mu. Mu gwamnonin arewa da muka fito muka ce mulki ya koma kudu, kuma a ba Asiwaju Bola Tinubu goyon baya, ba su so ba.
Su waye 'yan arewa?
Ka je ka duba a villa ɗin, kai za ka gansu.
To amma akwai maganganu
Amma ni ba zan faɗa yanzu ba, amma kamar yadda na ce, wallahi akwai lokacin da za mu fito mu ce gashi, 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 kuma mun san abin da suke. Girmama mutum ba tsoro ba ne. Ba wallahi ba wanda muke tsoro a ƙasar nan. Babu, ni dai
Amma ba kuna ganin kamar
Ka gane? Saboda haka ba tsoron wani muke ba, muna girmama mutane, muna ba su abin nan, amma in ka nuna kai ba dattijo ba ne, kai zaccizo ne, wallahi za mu yaƙe ka.
Kamar kun tsorata ne da abu irin shirin da suke yi kenan na faɗuwa zaɓe.
Shekara nawa suna yin wannan? Kallon su kawai muke don lokaci ya kusa. Amma a fito ƙarara, kai kana cin gajiyan jam'iyya, ba kai komi ba. Amma a fito ƙarara ana ba Shugaban ƙasa shawarar banza wadda za ta kada jam'iyyar. Dole ne mu taka musu birki, kuma wallahi za mu yi. Wannan abu zai kawo mana baƙin jini a siyasance, kuma tsarin kenan. Idan ba haka ba, me yasa ba za a ƙara lokaci a ba mutane dama birane da ƙauyuka su canza kuɗinsu ba? Menene sai an gama cikin kwana nawa? Me yasa? In ana son a kama ɓarayi masu wanda suka ɗauki kuɗin gwamnati, ai nan garin suke, yawancin su nan garin suke.
Wasu na ganin kayi suna, kayi ƙaurin suna wurin idan ka ga nasara ta taho za ta tsallake ka, ka fito kai fartu haka, kai magana a kafafen watsa labarai. Ko lokacin ne ya zo yanzu?
Ban gane tambayanka ba, amma bari in gaya maka wani abu. Duk wannan zagon ƙasan da suke, duk wannan ƙulle-ƙullen da ake, insha Allah, insha Allah, zaɓen nan mun riga mun ci shi, insha Allah. Domin Allah ya san zuciyarmu, ya san ƙudirin da muke da shi ma Najeriya, ya san ƙudirin da muke da shi ma arewacin Najeriya, domin mu nuna ma mutanen kudancin Najeriya cewa mu mutane ne masu riƙe amana, kuma muna mai da hairi da alkhairi, domin Asiwaju ya yi mana alkhairi. Amma yanzu ya zo yana neman shugabanci. Abun kunya ne a ce wai mutanen arewa ba za su fito su ba Asiwaju goyon baya ba. Su tsaya su dubi sauran 'yan takarar me suke amfani da shi. Ɗaya yana amfani da ƙabilanci ne da addini, ɗaya yana amfani da ƙabilanci ce shi ɗan arewa ne, kada a jefa ma ɗan kudu. Kuma wallahi ba wani ja da baya, za mu yi wannan yaƙin, kuma in Allah da za mu ci zaɓen nan, za mu kunyata su.
Dattawan na arewa da kake magana, baka tsoron wata rana lokacin ka ya zo kana neman goyon bayan arewan nan da kake magana ke cewa ba dattawa ba ne, kuma a zo kai ma a juya maka baya?
Idan zan nemi wani abu nan gaba, wurin Allah zan nema da talakawan Najeriya. Ka bar wa'annan mutanen da ake kira dattawa. Shekaru na 62, wannan watan zan cika 63. Shekarun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gama annabci ya rasu kenan. Ni ma dattijo ne, ba wani mutum da zai ce min wai shi dattijo ne. In ka ga na durƙusa na gaida mutum, it's because ina girmama shi, shi yasa zan durƙusa in gaida Baba Buhari. Amma ka gaya min wasu da suka girme shi ina durƙusa in gaishe su? Ai na san dattijo, na san kuma mutumin banza. Kuma ni ma shekaru na 63, ina da 'ya'ya, ina da jikoki, ni ma dattijo ne. Ba wani dattawan arewa da zai nuna su waye dattawan arewa, su fito su nemi talaka su zaɓe su mana. Ni an zaɓe ni sau biyu. Masu cewa su ne dattawan, ka tambaye su, sun taɓa tsayawa zaɓe ko kansila? Ƙarya suke. Mu gwamnonin arewa, mu ne dattawan arewa, mu ne shugabannin arewa, kuma mun ja layi, mun lashe takobi. Idan Allah ya yarda, sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar nan, za mu kunyata su.